Ba rigima da ta taba haɗa ni wadda za a kai ni police station, balle in san in ce 'yan sanda na iya cuta ta. Ban taɓa tunanin 'yan sanda da irin wannan cutar ba. Hadiza Muhammadu.
Hadiza Muhammadu. To Hajiya, me ya haɗa ki da su wannan jami'an 'yan sanda?
To ni dai yana zaune gida cikin azumi, wata ma ya taho ƙarshe haka, mun shigo 10 ta ƙarshe. Sai suka je gidana, to bani nan. Na dawo sai yara suka ce min wasu sun zo suna nema na cikin mota. Shine sai ashe ma har sun je wurin mai gidana, sai ya kira ni yake ce min, "Hajiya, kina ina?" Na ce mashi ina gidan biki. Sai yake ce min wani ɗan sanda ya kirawo shi, ya ce mashi wai yana son ya ga matar shi, ya je gida ba ta nan. Sai na ce sai ce na tambaye shi, sai na ce ka tambaye shi me nayi, me neman me yake man? Sai ce ya tambaye shi ya ki hidi mashi. Sai ya ce mashi wai wasu 'yan tambayoyi dai ne za a yi man kaɗan. Sai na ce to yana ina? Ya ce yana police station tamu nan Jibiya Babba. Sai na ce to ba matsala, bari in je wurin. Sai ce shi ma yana Magama. Ya ce man to sai mu haɗu wurin tare. Sai na ce mashi to. Sai na zo, ko da na zo ina zuwa ma sai na iske mai shi ya riga na zuwa. Ko da na je sai na iske cikin police station, amma ba daga can cikin police station din ba, nan daga ɓangaren haka waje, kuma daga can haka wurin ma kamar daji daji. Sai na je na masa sallama, sai muka gaisa. Sai ya ce mana, "Hajiya, kin san wannan?" Na iske tare da wani yaro baki haka da ankwa ga hannu. "Kin san wannan?" Na ce ban san shi ba. Ce ai wai sun kawo maki shinkafa kin siye guda 80. Na ce ni? Ya ce ma ina ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ko wannan yaro da sharri kake. Na ce ai ni tana nake sai da shinkafa, ni ko ga kanti Jibiya in tai in sara ban taba sara ba, Maraɗi nake sau abuta ko Dan Isa, amma ni ban taba, bai taba yi ban sallama ba ya sira man shinkafa kwara ɗaya ma balle kwara 80. Sai ya ce mana wai to Hajja, to sai dai mun je ofis. Ni kuma domin Allah ban san menene, ni dai ba rigima da ta taba haɗa ni wadda za a kai ni police station, balle in san in ce 'yan sanda na iya cuta ta. Ban taba tunanin 'yan sanda da irin wannan cutar ba. Shine sai na ce masa to matahi, amma wani dai kuma ina can gida ina yin kankara, kuma ina hidda ta kawai ba a wuce azahar, kuma ku ga ku kun ce matahi, ai da mun je za ki dawo. Duk ban sani ba sai na te na bi su rabon ai ban tan yanzu ban sani ba, tunda ni inda na sani ko alama ina san cuta ta za su yi ba zan zo ba, tunda ni duk abin da ake zargina da shi ban yi ba. Ko da muka zo nan wurin aka yi maganganu, sai na ansa, suka yi ta zare mana idanu da menene. Na ce wallahi ko bindiga za ku sa ku halbe ni wannan bindigun naku na hannunku, wallahi ba zan taɓa ansa laihin da ban yi ba, ni ban sanyi ba kuma ban ansa. Shine sai suka ƙwace wayoyi na duka guda biyu. Daga nan kawai sai suka sa ni suka rihe har sahi.
Sai suka ce ki
Na dai sai wannan shinkafa haka suke Yi.
Sata.
Na ce kuma ni ban sayi ba.
Daga sannan sai aka yi?
Daga sannan sai na kira yaro na dan magaji na, sai na kira shi. Da na kira shi dama shi ke ta man da duk kuɗaɗe na cikin akawun ɗin shi, muke harkokin mu da shi komi da komi. Sai na kirawo shi na faɗa mashi, sai ya zo wurin. Ko da ya zo wurin aka yi magana da shi, suka ce a ƙarshe ma wai aka kira mai shinkafa, aka ce shi ya zo da Allah, wa ya ba shinkafa shi wanda zai kai mashi? Ya ce wai shi yana Kaduna ya sai da shinkafa, ba zai zo ba, amma dai a yi magana ta waya. Aka yi magana ta waya, ya ce shinkafa shi ta miliyan 2.5 ce, amma ya yahe man miliyan 1, a biya shi miliyan 1.5. Sai muka magana nan da Yasir ya kira ni gehe, ya ce kin san Hajja, wannan abin duka yaudara ce, amma ni dai bani son zaman kenan, bani son zaman kenan, cuta dai ce, a ba su a tafi. Na ce to ba su. Shikenan sai aka ba su, muka bar wurin. Da muka bar wurin, to dama ni ma ina da ƙani ɗan sanda, Kano yake. Sai na kira shi na faɗa mini, ce ka ji abin da ke waruwa. Sai ya kira wani da ya kira, sai suka ga an fara yi masa kiraye kiraye. Da suka ga wannan kiraye kiraye an fara yi masa, yi tada masa hankali. Sai wanda ya kira, aka kira din, sai an shi lamba ta, ya kira ni, na gaya mashi yadda aka yi. Sai ya ce to yayi magana da su in je wurin. Sai na je wurin. Da na je wurin ana magana, ana magana da lauyan da shi kanina din ya ɗauka da su din, sai suka ce, sai yaron ya ce wai haka nan sun kawo man shinkafa wai, amma wanda ya kawo shinkafa shi ya tsere, ba san inda yake ba. Shine shi har yanzu ba a gano shi ba, wai ya tsere, sai dai wanda ya rako shi aka kawo shinkafa ga yana, wai shi aka kawo shinkafa ƙofa gidana, ya tabbatar da ƙofa gidana aka kawo shinkafa. Shine sai na ce to, sai shi lauya na ya ce mashi to kotu za ta raba muku garrama. To ko da suka ji an ce haka nan, sai suka ce ma lauya na ya dan jira su kaɗan, ya dan jira su.
Ashe jiran da zai masu don su kawo ni kotu da takarda sun rubuto sun kama ni da sata da zamba cikin aminci da duk dai kalamomi na wulaƙanta mutum, na wulaƙanta mutum dan adam. Ni kuma tun da nake, tun da uwaye na suka haihe ni duniya, ban taɓa sata ba. Kuma duk duniya baka da wanda zai ce na ɗauki bashi shi na biyar ban bashi ba. Tun da nake duniya ba wanda ya taɓa biyo ni naira 5, babu shi. Sai dai ina amfani da abin da Allah bani. Tun da na dasa gidanmu na ga iyayena na sana'a, ni ban taɓa ganin sun yi yaudara ba, balle ni in yi. Tun da nake duniya.
Ƙarshe ga shi Allah.
Eh, ga shi a ƙarshe kotu ta wanke ni kuma ta maida man kuɗi na. Ni na ji daɗi, kuma ita wannan alƙaliya ina mata addu'a. Yanda ta zo ta shari'an nan ta diba gaskiya, ta hidda gaskiya, kuma ubangijin mu Allahu yanda take da wa'in kujera ta alƙalanci, Allah ya bata kujera a aljanna.
Gashi barista shi ma taka rawa musamman.
Gaskiya barista ya taka rawa, ya taka rawa. Sun so ya biye masu kuma bai taɓa biye masu ba, ba ruwan shi akan gaskiyan nan dai wadda ya tsaya kanta, akan ta ake. Hatta suke bai da kirki, bai da menene, gabana suke faɗa.
To ni kina ganin cewa yanzu da wannan duk wani talaka wanda wani abu ya samu ya iya zuwa kotu zai samu?
To imana ita kotu ai dama kwafi ce kamar lahira ko, saboda akan ga duk wani wanda da yake riƙe akan gaskiya, Allah kuma ya ƙara taimakon shi kowa ne.
Sunana Barista Aminu Muhammad Bakori, kuma ni lauya ne wanda yake zaman kanshi a nan Katsina.
Akwai wani case wanda kusan muka ce ka biyo wannan case, musu a kawo mana haske akan menene ya faru a tsakanin ita wannan baiwar Allah da jami'an 'yan sanda.
Ita wadda nake wakilta, Hajiya Aisha, wadda ake yi ma laƙani da Hajiya Gaji Jibiya, 'yar kasuwa ce wadda take zaune a Jibiya kuma tana sana'a na sayar da sayarwa. To akwai wani lokaci can baya da hukumar 'yan sanda wanda suke ƙarƙashin ofishin Inspector General of Police shiya ta 14 a nan Katsina suka yi tafiya suka je Jibiya, suka je suka kama ta, suka kawo ta ofishinsu da ke Katsina, suka kulle ta ta kwana ɗaya, suka tirsasa mata ta biya kuɗi miliyan 1,500,000 a kan cewa ta sayi shinkafa sata. Sun yi mata caji na aikata laifin ansa kayan sata da sata da kuma rashin gaskiya, wanda mun rubuta ma wannan ofishi na AIG akan cewa ya bi wannan abu a yi ma ita Hajiya adalci, wanda ba a ɗauki wani mataki ba. Mun rubuta ma shi Inspector General na 'yan sanda Abuja, wanda har sun gayyace ni, na je na yi masu bayanin abin da ya faru. Amma daga baya su 'yan sanda sai suka yi sauri suka shigar da ƙara cewa suna cajinta da wa'innan laifuffuka. To mun zo mun tsaya akan wannan shari'a, kuma yau Allah ya kawo ƙarshe, wanda ita mai shari'a Halima Isa, Magistrate Court ta lamba 5 da ke nan Katsina Guest Inn, ta ba da hukunci bisa ga bayanin da muka yi ma kotu na zamanta na ƙarshe da su shaidun da su 'yan sanda suka kawo. Kotu ta tabbatar da cewa 'yan sanda sun yi mata fin ƙarfi ne, sun tirsata su ta ba da wannan kuɗi, amma a shaidun da suka kawo babu wata shaida da ta nuna cewa ita wadda ake ƙara ta aikata wannan laifi ko kuma wani abu makamancin haka. Don haka ita mai shari'a ta janye wannan tuhuma da ake yi ma ita Hajiya Gaje, sannan ta ba da umarnin a biya ta kuɗinta da 'yan sanda suka ansa miliyan 1,500,000 cikin gaggawa. To wannan shine a taƙaice abin da ya faru.